Addu'a ta gaba, ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Ilbas jadida wa ish hamida wa mut shahida. Wataƙila za ku ga littafin ku ilbis jadida wa ish hamida wa mut shahida. Wannan hadisin Abdullahi dan Umar shi ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To me ake nufi da wannan addu'a na ilbas jadidan ko ilbis jadidan? Umarni ne ake yi na addu'a. Kai, Allah Ubangiji ya baka ikon sanya sabo kenan. Allah ya azurta ka da sabon tufafi. Ka ji fa bayan ya samu sabon tufafin kuma ka gan shi da wata, kuma kana cewa Allah ya daɗa ƙara maka wata sabuwar tufafi. Wannan addu'ar yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar dan Khattab ya sanya farar tufafi, wata sabuwar riga, sai annabi ya masa, yana ganin sa ya ce ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. To kenan nan da addu'a kake mai Allah ya daɗa ƙara masa ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga Umar ya sa wannan tufafi sai ya ce saubuka hada ghasilun am jadid. Wannan tufafin da ka sa ya kai Umar wankakke ne ko sabo ne? Ma'ana bayan an yi wanki ne aka sa wanki ta sha ta yi kyau haka ko sabuwa ce ka sa? Umar ya ce a bal ghasil, ya manzo Allah wankakke ne, ai ba sabo ba ne ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyawun tufafin dan ya masa addu'a Allah ya bashi sabon, sai ya ce masa to ilbis jadidan, Allah ya baka hali da zaka sa sabon. To daga nan aka ce in ka ga mutum ya sa sabon ma to kai masa addu'a Allah ya daɗa ƙara masa ya sa sabo. Kaga nan gurin ba magana hasada kenan. Eh, an koda hasada, kana bakin ciki dan wani ya sa sutura sabuwa, babu. Wa ish hamidan, Allah ya baka ikon rayuwa kana mai yi wa Allah godiya. Wa ish hamidan, Allah ya baka ikon rayuwa kana mai yi wa Allah godiya ala ta'ati Allah ta'ala, fatakunu hamidan li rabbika tabaraka wa ta'ala wa mahmudan indahu wa mahmudan inda nas, kuma abun yabo a wajen Allah, abun yabo a wajen mutane. Wa mut shahidan, kuma Allah ya baka ikon mutuwa ta shahada. Allah ya baka ikon mutuwa ta shahada. Allah ya azurta ka da almitatul hasana kenan, kyakkyawan mutuwa, ko ba ka ba ne? Mafi kyawun mutuwa shine mutuwar da mutum zai akan shahada. To kaga yanzu wannan masha Allah, yanzu wannan ai kaga akwai yan uwantaka a ciki. Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida, addu'a da zaka yi wa dan uwanka ko ɗanka ko matarka ko waye in ya sa sabon tufafi.